Suke so su mai da ƙasar Nijar dandalin baje kolinsu. Da ka samu abinda da su yi a Najeriya bai karɓu ba, idan sun shigo Nijar za ka ga tururuwar da za a yi. Me abin burgewa ga yarinyar da ta ƙi zama da ubanta, ta ƙi zama da uwarta, rayuwarta a tsakanin maza, za ta taso daga Najeriya a tsakanin maza, ba wanta, ba kaninta, ba kanin mahaifinta, ta zo ta yi kwanaki a tsakanin maza, ta koma a tsakanin maza? Don Allah, rayuwar wannan akwai abin sha'awa? Yanzu don Allah, wannan rayuwarta akwai abun ka biya kuɗi ko ki biya kuɗi ki je ki kalla?
Kun ji da yadda malam ya faɗa ko? Kuma ko malam bai faɗa ba, ka san haka ne. Mutane masu gayyatuwar mawaƙa a Nijar, kuna ci alhakin mutane wallahi. Wallahi kuna ci alhakin mutane. Musamman ma shugaban ƙasa ma kun ci amana te. Dan ba ku san irin wanda kuke haɗa su da shi ba. Ku haɗa shi da 'yan daudu, ku haɗa shi da mutanen da ba su san me suke yi ba. Duk wanda ya zaburo, wanda ya fito daga wani wuri ko ya fito daga Najeriya, lale maraba, lale maraba. Mutumin da gwamnan jihar su bai sai ya tai gidansu ba, gidan gwamnan jihar su, shine zai tsallako ya zo cikin ƙasar ku, ya zo ya haɗu da shugaban ƙasa. Ku masu haɗa, masu gayyatowar mawaƙa a Nijar, wallahi kun ci amanan mutane. Musamman shugaban ƙasa, kun ci amana te. Don G-Fresh da kun haɗa shi da shugaban ƙasar Nijar, ba wai sirrin gidan shugaban ƙasa ba, hatta da sirrin gado ne da mata ta bai ɓoye shi ba, ya zo gaban duniya ya faɗe shi. Shine za ku kai gaban shugaban ƙasa. Kuna aza namiji ne kuka kai can? Ha? Ba ku san abin da kuke yi ba, kuma kuna cin amanan mutane. Akwai mawaƙa cikin ƙasa iri-iri wanda za su yi a gani kuma a yaba, amma saboda son rai da mummunan manufa da rashin kishin ƙasa, kun yi son ku tai waje ku ɗauko saboda ku samu abin da za ku ci. Ba ku so ku gina naku, saboda in an san su sun girma, sun yin samu matsayi, ko hakan ba ta gyara ku. Kun yi son kullum dai suna nan ƙasa, a taka su, ku taka su. A zo a yi wasa ta ƙasa gaba ɗaya, a gayyato mawaƙa na waje su zo, amma sai ka ga wai cewa wai na cikin gida ba su da wannan damar. A ce wannan watan daman mawaƙa na cikin ƙasa ba su da ita, ko ba su isa ba ba su ita ba. Akwai mawaƙa cikin jihohi guda takwas da ke gare mu. Babu mawaƙin da ko mawaƙan da suka kai wannan matsayin da za a iya gayyata su zo su yi ma ƙasarsu abu, wanda duk abin da suka yi suna yi ne don kishin ƙasarsu. In ma nemowa za ku yi, ku nemo wanda kai ka san ko da kuɗinka ba za ka gan shi ba. Ku nemo mawaƙin da 'yan Nijar in sun gan shi sun san ko da kuɗinsu ba su isa su su gayyato shi ba. Man ku rasa wannan za ku tai ku ɗauko sai ɗan daudu, mutumin da ya kasa riƙon sirrin gidan shi ma bai riƙe ba. Shine za ka kawo ya zo kai shi cikin fadar shugaban ƙasa. Zuwan shi na farko har zuwa yi wata magana ya ce wai shugaban ƙasa ya ce ya san shi tun Facebook. Wai ya ce ma Cani shi bai yin Facebook. Kenan Cani ya yi ƙarya. To mu dai duk shirman da kuke nan kuke aikata muna kallon shi nan saman social media, kuma duk abin da ya fito sai mun gaya muku. In kuna gyara ku gyara, in kuna gyara ku gyara. Ba laifin Cani ba ne ba, Cani bai san G-Fresh, bai san me yake yi, me zai iya yi ba, me ya kawo shi. Wanda kuka kame kuka ce masoyin shi ne zai tarbe shi da hannu biyu. Dole zai gane shi. Kenan don haka ku gyara in kuna gyara. Kuma mun san ku nan gaba mun tashi ma video sunan ku za mu kira ƙarara, tunda ba ku san mutuncin kanku kuma ba ku san me ya kamata a ce ku yi ba. Kawai ku dai kuɗi ne, kuɗi ne, kuɗi. Menene kuna so kuma ya mana ƙasa kamar dai wurin shirme? Duk sakaran da bai samu karɓuwa ba ƙasar su sai ya gudu Nijar, can ne zai zo a tarbe shi har da wani akiyoyi ɗin shi za a yi. Shi ta yi ƙasar su yayi haka nan. Abadan Allah. Da Allah ku gyara in kuna gyara, in ba ku gyara kuma mu ba za mu gaji da gaya muku gaskiya ba wallahi.